Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A jama'a masu kasancewa da mu a YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina muku barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. Muna godiya sosai da yadda ake tare da mu, musamman ma da waɗanda suke mana addu'o'i da nuna godiyarsu da irin fa'idojin da muke taimakawa al'umma, da waɗanda suke subscribing, da ma waɗanda sukan yi sharing, da waɗanda sukan yi liking, da waɗanda duk dai yanayi yadda ake ƙoƙarin kasancewa tare da mu. Muna godiya, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. To alhamdulillah, masu kuma kasancewa tare da mu akan lambar waya, wato lambar mu ta shafinmu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89, ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp. To alhamdulillah, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda za ta sanar da kai ko ta sanar da ke da zaran an saki wani sirri mai girma ko kuma wani karatu mai matuƙar muhimmanci wanda za a saurara a ƙaru ko kuma a fa'idantu dangane da abin da ya ƙunsa. Saboda haka in aka danna subscribing kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa, to a duk sadda aka saki wani sirri ko wani karatu mai matuƙar muhimmanci za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a samu damar saurara ko kuma a samu damar a kalla don a fa'idantu game da abin da ya shafi waɗannan karatun da kuma wannan sirri da shauransu ba. Alhamdulillah, a yau za mu yi magana ne game da wani muhimmin rana ko in ce wani lokaci wanda yana ɗaya daga cikin lokuta masu girma, masu daraja, masu matuƙar amfani a tsawon shekara. In ka ɗauke daren Lailatul Qadari, to nisfu Sha'aban, ma'ana 14 ga watan Sha'aban, wayewar garin daren 14 ga watan Sha'aban, wayewar garin 15 ga watan Sha'aban, to dare ne mai girman gaske, mai darajan gaske, wanda shi kanshi kasancewar wannan wata na Sha'aban wata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga watan Ramadan, babu wani wata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fiye yin azumi kamar wannan wata na Sha'aban. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan azumtar wannan wata na Sha'aban. To kuma wannan wata na Sha'aban nisfu ɗin shi, ma'ana rabin sa, kwana 14 wayewar garin 15, shi ake ce ma nisfu Sha'aban. To wannan nisfu Sha'aban a daren dare ne wanda Allah yakan kaddara, yakan raba arziki ga bayi. Dare ne wanda Allah yakan gafarta ma bayi. Saboda haka dare ne mai matuƙar muhimmanci, dare ne mai girman gaske, wanda wasu malamai ma suka tabbatar da wasu hadisai da wasu maganganu na malamai suka yi maganan cewa baya ga Lailatul Qadari babu wani dare da yake biye da shi da daraja irin nisfu Sha'aban, ma'ana daren 14 wayewar garin 15 ga watan Sha'aban. Ma'ana in ka ɗauke daren Lailatul Qadar, to wannan daren na nisfu Sha'aban da zai zo mana, to yana ɗaya daga cikin darare masu girma, masu daraja, waɗanda Allah kan raba arziki, Allah kan gafarta ma bayinsa da sauransu. Saboda haka akwai wasu fa'idoji da za mu magana wanda in Allah ya soya da Allah ya baka dama ka aikata ko Allah ya baki dama kika aikata, za a samu sauƙi matuƙar gaske a rayuwa. Ƙofofin arziki za su buɗe, alkhairai za su buɗe, za a sami nasarori da izinin Allah a cikin wannan shekara da kuma yanayi da za a gani na canjin rayuwa cikin yardar Allah. To alhamdulillah, daga cikin fa'ida akwai suratul Ɗaha, ma'ana suratul Ɗahe. Ita suratul Ɗahe ana karanta ta, amma yadda ake aikin shine ana karanta ayoyi wato bakwai ne na farkon suratul Ɗahe. Idan ka ɗauka a ƙira'ar Warash, in ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ɗahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqi illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula arrahmanu alal arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thari wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa.
Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. To iya nan ita ce aya ta 7. A ƙira'ar da ta shafi Warash kenan. Iyakan Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna ita ce kan aya ta 7. Amma ina ganin a ƙira'ar da ta shafi Hafs za ta iya zama ita ce aya ta 8, domin ɗahe ɗin a ƙira'a Hafs suna ba ta matsayin aya 1. To amma a ƙira'ar Warash ɗahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqa ita ce aya 1. Saboda haka a ƙira'ar Warash ita ce kan aya ta 7. To daga farkon ɗahe zuwa kan wannan aya ta 7 ita ake maimaitawa sau 99, ma'ana 100 ba ɗaya. Tun daga farkon ɗahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqa zuwa Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna ita ce a maimaita kafa 99, 100 ba ɗaya. To bayan an gama maimaita sai a ƙara shekara tun ɗahe ɗin, ma'ana sai a ci gaba da wahalate ka hadisin Musa izra naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'aliya atikum min habi qabasin nawajadu ala nar hude. To haka dai za a tafi da ɗahe ɗin har ƙarshen sura. Ma'ana in aka kai ƙarshen surar ɗahe ɗin to sai a karanta ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu, za a karanta ta ƙafa 1134. Ya samadu ƙafa 1134 bayan an ƙare karatun suratul ɗahin. Kuma aikin ana son a yi shi ne a daren nisfu sha'aban, ma'ana daren 14 ga watan sha'aban, kuma daren zai kama ranar Lahadi, wato Lahadin nan mai zuwa kenan idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ma'ana in muka ɗauka yau Juma'a muna ranar 26 ga wata, to Asabar za ta zama 27 ga wata, to ranar Lahadi ita ce za ta zama 28 ga wata. Ranar Lahadi ita ce za ta zama 20 da ainihin 8 ga wata, ita ce nisfu sha'aban, ma'ana 14 ga watan sha'aban. Saboda haka aikin ana so a yi shi ranar Lahadi ne da daddare. To idan aka yi, amma aikin duk bayan an yi nafila, an ainihin yi sallama, an yi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, an samu turare mai kamshi, to a wani ranar Lahadin sai a yi aikin, sai a roƙi Allah arziki na gabas da na yamma, na kudu da na arewa, na zahiri da na baɗini. To in Allah ya so ya yarda za a ga gudunmuwa da taimako na Allah game da samun fatahi da buɗewan harkoki da al'amura cikin yardar Allah. Sannan kaifiya ta biyu kuma, ma'ana wata fa'ida ta biyu da ake ita ma dai na wajen samun fatahi da arziki a ranar shine ana karanta bayan an yi sallah, sallar nan ana yin ta ne raka'a 4. Kowace bayan fatiya za a karanta raka'a farko a alam na shara, raka'a ta biyu iza ja'a. In aka yi raka'a biyu a sallame, a tashi a ƙara kawo raka'a biyu. To bayan an sallame sai a karanta la ilaha illallahu fattahu jami'ur razzaqu, la ilaha illallahu fattahu jami'ur razzaqu kafa 1076, kafa 1076. Ma'ana idan ka tara adadin la ilaha illallahu zai baka 166, 165. In ka tara adadin la ilaha illallahu zai baka adadi ne 165. Sannan in ka tara adadin fattahu zai baka adadi 489. In aka tara adadin jami'u zai bada adadi 114. In aka tara adadin razzaku zai bada adadi 300 da ƙwaya 8. To idan ka zo ka haɗa su ga baki ɗaya, 165 aka haɗa da 489 aka haɗa da 114 aka haɗa da 300 da ƙwaya 8, shine zai baka 1076. To haka ake karanta su, la ilaha illallahu fattahu jami'ur razzaqu. Kuma ma'ana la ilaha illallahu babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine alfattahu wanda yake budewa ƙofofi ko ina, kuma mai aljami'u mai janyowa, mai tarawa, arrazzaku arziki. Ma'ana babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mai budewa, mai jawo arziki shine Allah. To in Allah ya sa da haka ake lazumin kafa 1076. Bayan an gama sai a karanta suratul waqi'ati, ma'ana izawaka, ana karanta ta kafa 14. To in Allah ya sa da ana shafa turare mai kamshin gaske, in so samu a samu sandal ko alƙalin goma a lokacin da ake aikin sai a ainihin yi. To ana so washe gari ranar Litinin duk abin da Allah ya hore maka na abinci ne zaka iya dafawa, ko kuma a'a waina ce, ƙosai ne, Ko ma dai menene da shauransu na abin hadiya na sadaka, sai a sami almajirai a ba su sadaka. To in Allah ya so ya yarda, mutum zai ga abin da zai faru cikin yardar Allah na game da buɗi da ci gaba a rayuwarsa, musamman akan wannan yanayin shekara da muke ciki da kuma azumi da muke tunkara. Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Alhamdulillah, ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma kamar yadda na ce, kar a manta a danna mana subscribing, kuma a danna alama ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma a lambar mu ta shafin WhatsApp ita ce +234 8133332289. Ina makuwa fatan alkhairi. Masha Allah, alhamdulillah, gwani Ɗanladi Mai Ismi.